Sani ba.
Gaskiya ne.
Amma akwai irin kyautatawa tsakanin ɗan dambe ko haka irin zaman.
Gaskiya ne, da mutuntawa a zauna babu abin nan, gaskiya ne.
Eh, gaskiya yasa tun damben ma ba mu ƙara dambe ba. Tun kisan da na mai.
To, akwai Autan Ɗan Bunza shi da kanshi, tunda Kano fa babu zaman lahiya, kowa na dambe da ka taɓa dambe da Autan Ɗan Bunza?
Mun yi dambe da Autan Ɗan Bunza.
Akwai kisa tsakaninku da Auta?
Gaskiya ba kisa.
Sai dai shi ma a wahala a cako abin nan.
Eh.
To, mu shiga cikin manyan Jamus ɗin ko guda huɗu mu yi magana su, tunda su ne misali an ka zo maganar Jamus ana magana saka ji an ce Bahagon 'Yan Sanda, Ɗan Ali, Autan Ɗan Bunza, Autan Mamman. Kusa in ce wannan shine kilik ɗin da duk wanda ya ratsa nan ya wuce to za a ga kamar ya riga ya hasa daga Jamus.
Eh.
Ka yi dambe da Ɗan Ali? Ka taɓa dambe da Ɗan Ali?
Ba mu taɓa dambe da Ɗan Ali ba.
Misa tsoro ko kuma girma mu da mutunci?
A wallahi ba wai tsoro ba wani abu shi gaskiya ne.
Ko ba ta taɓa haɗawa ba tun da kuke?
Saboda Ɗan Ali ko a Katsina a garinsu in dai ya zo gaskiya zai neme ni Ɗan Ali.
Mm. Mm.
Shi ya sa ba muyi dambe da shi ba.
Gaskiya ne. To mu yi magana Autan Mamman ɗin. Wanda shi shine ka yi yaye da manya yaye da yara.
Eh.
Musamman wagga dawowar da ya yi. Ba amma ban sani ba, kafin ya tafi rauni ka taɓa dambe da shi?
Kafin ya yi rauni, a lokacin ba mu cika haɗa gari ba ko a lokacin.
Mm. Saboda kai ka zama kudanci na wannan lokacin ko?
Eh, eh, gaskiya ne.
Haɗuwarka da Autan Mamman, wannan haɗuwar ta Kano bayan ya dawo dambe, shi ya haɗuwar ku ta farko har ku tuɓe cikin hili misali.
Mu tuɓe fili magana gaskiya haka ne.
Mm. Ya dambe ya haɗu tsakaninka da Autan Mamman? Ɗan Liti ne ko kai kaga ya kamata ka kama shi ku yi dambe?
Dambe a'a wallahi makaɗi ne ya haɗa mu.
Rafson.
Eh.
To ga lokacin misali babu kudawa da yawa ne warin damben shi, tun da kai ga dambe kila kana dan bayan Autan Mamman, ko da dai babba bai girme ka da yawa babba ba ku ba warin ka ba ne.
Eh, da ba haka ne ma tun da ya fi ni ɗaukaka.
Amma dai ga misali fara dambe bai riga ka fara dambe ba?
Eh, to ina tunanin kila ya riga ni fara dambe gaskiya. Ya ma riga ni fara.
To lokacin da an ka ɗauko ka an ka ɗauko Autan Mamman.
Eh.
Kai lokacin sanin irin zarumta da a gare shi da kuma irin suna da ɗaukakar da ya yi. Dole ne a wannan lokaci ƙalubale gare ka yake, duk da shi dawowa ya yi bai daɗe yana yi ba, ana ganin ma ba zai iya damben ba.
Eh.
Me ya shiga ranka lokacin da an ka haɗa ku dambe da shi?
Da an ka,
Ka yi niyyar dama in an haɗa kai ko kuma dole ce ta kama wannan damben?
eh. Ba wai abun nan ba tun kafin in je Kano da an ka ce ya dawo dambe.
Mm.
A jikina nake jin in dai na je Kano to dole sai an haɗa mu dambe da shi.
Mm.
Kuma damben nan ya kama sai mun yi da shi.
Wannan gaskiya ne.
To da na je Kano sai sun kai tafiya sun ka zo Kebbi.
Gaskiya ne.
Kuma da aka dawo irin ba irin 'yan damben nan kuma sai na gaba ɗaya irin gidan.
Mm.
Eh, kafin nan ni in nuna ma ina son dambe da shi.
Kai ɓangaren ku kai ne. Mm.
Eh, irin mutane kaza autan nan fa yana zuwa dambe za ku yi da shi.
Mm.
To ni kuma tun kafin in zo Kano a jikina nake jin tun da ya dawo dambe in dai na zo Kano za a haɗa mu dambe da shi ko da ban kama shi ba bai kama ni ba.
Ƙwarai da gaske. Za a haɗa ka. Gaskiya ne.
In ma ba wannan ba damben gasa zai iya haɗo mu.
Haka ne.
To ina zuwa lokacin dai da ya dawo ban kama shi ba bai kama ni ba a haɗa mu ba. Irin lokacin washe gari sai an ka haɗa mu dambe.
Mm.
Da an ka haɗa mu dambe ya ɗaura hannu na ɗaura hannuna mun kai dambe. Damben mu na farko shine na buge shi.
Gaskiya ne.
Sai na biyu da an ka sa mana 50,000 na cire shi da point 3.
Haka ne.
Na ukun ma da mun ka ƙara na buge shi na ƙara buge shi an ka ce babu kisa.
Mm. Mm.
Shi ma na cire shi da point 2.
Haka ne. Bakin damben ku da Autan Mamman kenan.
Eh.
Mutane na ganin lokacin da ya dawo ɗin nan bai da nauyin da za a iya ma ɗaukar rigima kai irin haka nan, tun da kai lokacin ɓangaren ma kudu kamar kai ne babba ma duk cikin waɗanda ke nan wurin. In bancin tsahin dai 'yan dambe matasa dai kamar lokacin kai ne ga jagoransu nan wurin. Bari mu duba yanzu da ake cewa Autan Mamman yanzu misali kila damben shi ya dawo.
Eh ai
Kana ganin cewa yanzu in ta sake haɗawa hanyar da ka saba bi tana nan ko kuma kana ganin
ba ta ɓace mun gaskiya.
kana gurin ko yanzu a sake haɗawa da Autan Mamman wai?
Wallahi ni koyaushe lafiya lau haka take. Dan ko a lokacin da ake cewa wai bai dawo ba, mutum nawa ya buge kayan muyi dambe da shi da ya dawo dambe.
Kana Bai buge irin ka ba.
Eh.
In dai irin ka ɗan dambe ne bai buge ko guda. Dunan ɗan gero ne ya buge da shagon sojan kyallu Surajo. Kai ko kai kanka ka san cewa ga wanga lokaci ba su kai ka ba.
To.
Da ɗaukaka da ƙarfi waɗannan 'yan damben ka hi su gaskiya.
Eh.
Eh, sai Gali shagon Dogon Auta. Kaga Gali ko da Autan Mamman dai tuntuni wannan rinjaya akwai ta tuntuni, kai ka sani tunda sun shayi gaban ka. To, bancin Autan Mamman, cikin jamawa yanzu ke saura wanda ba mu yi magana ba wanda duniya ta kaji da shi? Ko akwai wasu waɗanda ka yi dambe da su waɗannan cikin Kano wanda ba bancin Autan Mamman, manyan jami'a? Akwai Autan Balangada.
Autan Balangada.
Kwarai da gaske, na ga ya taho da shi da Jiniyo Ramadan. Bari mu taɓa ga chapter ma a ita.
Na buge shi.
Ka buge Autan Balangada.
Eh.
Shi ma kama shi kai yi ko kuma shi ma da shirin duk makiɗi dai ne ka wannan aiki?
Auta a ko da yanzu Kano ai muna dambe.
Autan Balangada?
Eh, muna dambe da shi.
Ina ka taɓa dambe da shi bancin Kano?
Katsina.
Akwai kisa tsakaninku da shi tun can?
Eh, mun yi dambe Katsina, gaskiya ya buge ni.
Ok, wannan hansa ce ka ɗauka.
Eh, ya zo Kano sai na yi mai wadda ta fita.
Eh, ya zo cikin ƙarin kwana.
Saboda yana Hannuwa na ne sun ka tsoma cikin yashi. Shi kuma ya file ya yi.
Gaskiya ne. An taho da Jiniyo Ramadan. Ana kallo ne bami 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 bami. Kuma kai lokacin kana kan ƙaramin ka, don bancin ma Autan Mamman da Autan Balangadan kana buge bugen ka.
Gaskiya ne.
Ana maganin cewa wannan yaron ma ba zai baka matsala ba, sai ga shi Jiniyo Ramadan ya taho.
Ya buge ni.
Ya yi maka kisan da ma ba ko mamayen 'yan dambe ke ba, tunda na ga sai da an kaɗan rirriƙa kasan nan ka miƙe.
Haka ne.
Rena shi kai komi kai ka sa ran yana ɗan da zahi haka nan ko kai kallon?
Yanzu ka kan misali kamar shi, ka ga da ya zo da ya buge mu, haka ya ƙara yin sama bayan ya ƙara buge wasu.
Ƙwarai da gaske.
Eh.
Ƙwarai da gaske.
Amma da yake shi ma kamar yadda na gaya ma yanayin damben mu da Zazu. Eh, to shi ma kamar haka ne, shi ma akwai damben da mun kai na mai fata-fata. Illa dambe ne ta zo kawai sai ya buge.
Gaskiya.
Bayan shi na dawo shi gari.
Ka kama shi ai an yi dambe.
Mun ƙara dambe.
Babu kisa tabbas.
Babu kisa. Shi ma ya ji ba daɗi.
Ya kowa ya ji ba daɗi.
Washe gari na je Abuja na ƙara dawa irin satin ajo na. Mun ƙara dambe da shi dai Allah ya hissa. Gaskiya lokacin akwai wasu rausuka na mai na ɗauka bai canyi su.
To, akwai wani abu da ya faru lokacin da ka buge Autan Mamman.
Saboda
Akwai yaron da yana Jos ya taso, ana ce mai Bahagon Autan Mamman. Shi hansa kawai ta kawo shi. Dama ya ce in ya zo ya ɗauki wannan hansa ya juya. Kuma aka zo irin kisan da ba a yi mai kushagun kosilaye. Sai ga yaron ya zo ya buge ka kuma ya hau mota ya tafiya te. Shi ma kila rena shi kai baka sa ran kila ƙarfin shi ya kai ba ko?
Mace da iri ne ba, gara Jino Ramadan da iri ne, dan shi ya tsaya ya babba.
Ya tsaya ya ba hansa, ya ba da Ya gudu gaskiya tabbas
Shi kuma ya gudu. Washe gari ma kin tuɓewa ya ranar Monday cewa bai da lahiya, wai na buga mai guba. Shi da ya buge ni, wa buga mu guba wani cikin mu?
Shi ya buge ka tunda kila ma baka ma samu nausa ta ballantana ya ji jikin kai.
Shi ya buge. A Na bubbuga yawa la ba ta biyo faɗuwar ne kawai ba ta zo ba. Illa shi ne ya samu sa'a ta ya buge ni, washe gari ya ƙi tuɓewa sai ya haya mota ya tsere.
Ta.
Kaga wannan ai gara Jino Ramadan ya tsaya. An yi, an ƙara yi.
Ya tsaya gaskiya An ƙara yi wannan haka.
To gara shi an namiji ba wancan da ya buge ya gudu ba.
Wannan haka yake.
To shi mai gida ne da na buge mai gida ne ban bashi fansa ba.
Ka bashi fansa, tabbas.
Kuma na tsaya ban taya ko ina ba.
Kwarai da gaske. Wannan haka yake.
Har shi ya ce bai so.
Wani shi Autan Mamman?
Eh, har shi ya ce bai son fansa.
Ok, an sake haɗa ku ya ce bai.
An ƙara haɗa ya ce bai yi. Har kuɗi an kasa.
Ya ce ba yi.
Satin ajo na Kano.
To, akwai Kano bayan ka buge Autan Mamman ɗin nan, don na ga jamawa sai da sun kayo kowa ya taso tsaye ya dabbe da shagon Kosilaye. Akwai Dogon Sani. Dogon Sanin gidan Ɗan Kande. Kusan in ce shi ban ma taɓa ganin damben, ban sani ba ko kuna yi wani wuri.
A muna dambe da Dogon Sani.
Amma wannan ɗan rukumin na ga ya samu sa'a ka kusan kisa nawa ya maka wannan lokaci?
Kisa biyu ne.
Kisa biyu da nan da Abuja ko? Dama damben ku ya taɓa kisa bancin nan?
A nan ma bai taɓa kisa ba. Daga Abuja sai Kano.
Sai waɗannan. Shin wai duk hushin kisan Autan Mamman na yasa sun ka te sun kai ta maka wannan abubuwa ko kuma?
Shi ma Allah ne ya ba zan fara buge. A ai shi kayan in buge Autan Mamman ne. Yau ina ga yau mun kai dambe da Dogon Sani. Washe gari mun yi dambe da shi ba kisa. Ya tsallake. Dan a lokacin gaskiya ba mai tunanin ba zan buge shi ba. Kayan abushi. Washe gari su suna ganin kamar Dogon Sani bai yi ƙoƙari ba da mun kai dambe su. To muna zuwa da Autan Mamman ko turmin farko ya na buge shi.
Kwarai da gaske. To mi an matsalar damben ka da Dogon Sani wai?
Dogon Sani.
Eh, mina na ya kama yawa ne yaka nuna maka da tsawo da komi, ko kuma a dai sa'a dai ce ta dambe?
Yana sa'a ce dai kawai da Allah ya ba shi, kuma ka san shi ya yi ni tsayi.
Gaskiya ya yi ka tsayi.
Duk da wannan kuma dai sa'a ce Allah ke ba, kuma duk kisoshin da yake yin ba wani kisa ba ne ai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ko in yi ba ko hannuwa na su taɓa ƙasa, shi kenan ne.
So tun da mun yi magana Jamus, Shagon Kosilaye, bari mu yi magana waɗanda duk da personal observation ɗinmu ne cewa dambe ka son dambe da Jamus bisa ga Gurmaɗa.
Kowanne yana dambe da shi.
Me yasa to ka jin daɗin dambe da Jamus kan Gurmaɗa?
Jamus.
Me yasa ka jin daɗin dambe da su, mun an haɗa ka da su ka hayan sauri, an hi ganin walwala gare ka? Duk wani ɗan Gurmaɗan an haɗa shi sai ka daɗe kana yawo hannu bisa kai ka yi kamar ma damben ba za ka yi.
Sai in shi an bai ɗaure da wuri ba. Ka san ka ɗaura hannu yana tsami.
Gaskiya ne.
Dole za ka ɗan yi haka da shi.
Gaskiya ne.
Amma musamman haka ni lokacin adawa ta ƙara ƙarfi irin a Kano ne. Haka misali ni da a Kano kawai ake dambe. Gaskiya Jamus zan koma in iya Kano ake dambe.
Me yasa?
Saboda a Kano Jamus sun fi ƙarfi.
Gaskiya ne.
Kun fi an fi nuna musu gata.
Gata kamar yaya? Don wanga kamar zargi ne, ko kana da wata hujja da kace ana nuna ma Jamus gata?
Eh, irin supporters su haka.
Ok, irin dai masu taimaka musu da sauransu.
Yawwa.
Haka ne.
Eh, kaga Jamus suna da ƙarfi a Kano, supporters su ba kamar irin namu Kudawa. Irin supporters mu Kudawa gaskiya sai irin wanda suke so.
Gaskiya ne. Ta Shagon Kosilaye.
Da yake ni kaga ɗan Sokoto ne.
Kai ɗan Sokoto ne.
Akwai Kudawan mu yan na Kano.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Bari mu duba 'yan Gurmaɗan da ka yi dambe da su. Duba nan akwai, don yana ganin manyan Sokoto ka yi dambe da su, ko kuma akwai manyan da dama kana dambe da su kafin mu zo nan?
Sure.
Kamar Gurmaɗa, akwai manyan su da ake dambe da su kafin a zo Sokoto, ko Sokoto ne dai dama ta fara haɗa ku da manyan manyan su?
A'a. Haka ba irin Yahaya mun yi dambe da shi a Kano. Garkuwa mun yi dambe Asaba, mun yi dambe Kano.
Mu tsaya kan damben ku da Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo yana ɗaya daga cikin 'yan damben gaskiya waɗanda ake cewa tarihi ma babu kamar su. Ainihin Garkuwar Cindo, damben gasa ɗaya kun kai da shi ko kun taɓa da kasuwa da shi?
Gaskiya dan ba mu taɓa damben kasuwa ba.
Me yasa?
Eh.
Haɗawa ne ba ta yi ba, ko kuma kai lokacin da yake buge-bugen shi ƙarfin ka bai kai ba ne?
A gaskiya akwai lokacin da ƙarfi na bai kai in kama shi ba, kuma ba mu cika irin yawan haɗa gari ba, saboda kayan shi in ya zo ba wani jimawa yake ba ya wuce.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To amma cikin dambe da kun kai guda biyu da wannan na gasa, don da na ga shi ya sai da ya kwana ko?
Eh, shi wanda mun kai Kano kwana 2 muna yi.
Kwana 2 kuna yi. To yes or no ce ko layi ce ta fidda kai?
Yes ko no ce gaskiya.
Ana ganin irin haɗarin Garkuwar Cindo, ana cewa misali irin naushi da irin miyagun kashe-kashe da yake kai, kuma ana yabon ka kana da cin bugu sosai. Shin Garkuwa, duk damben da kun kai da shi ya taba ka sosai? Akwai inda ka je ya tattaba ka, ka ji irin jarumtar da gare ka ji ta?
Garkuwa? Gaskiya ya ɗan taɓa ni lokacin. Ni ma na gaskiya taɓin da na mai ya fi wanda ya mun. Saboda ni abu na gani kamar shi ma yana da cin duka da yawa.
A yana cin a kai?
Saboda irin na
Ba rodi bane shi ma, baka ji ana ce mai Garkuwa rodi ba?
Wala.
Kai in bai cin bugu ya za a ce ma ya yi waɗannan abubuwan da yake?
Wala nausukan da na mai musamman a Kano.
Wallahi duk wanda bai Kai ka sa ran cewa ranar ka ce.
Damban nan ina da confidence ga damban sosai.
Saboda iri ne hake so kai.
Eh wallahi.
Dan wahala, ya buga ka buga, ya buga ka buga, a yi ta huci.
Wallahi da na yi mai wasu buga-bugai na gabe haɗa ba.
Kace akwai matsala.
Sai ya ɗibi shoki ya ƙara dawowa. An ka zo turmi uku, an ka dawo na huɗu, an shidda babu kisa. Aka ce sai gobe. Goben aka dawo na ƙara mai irinsu bai faɗi ba.
Daga nan ka gane cewa Garkuwa ƙarhe ne.
Sai dai Yaskono.
Ta.
Kuma da an ka zo Yaskono ɗin da yake dai sa'ad da tana gare. Eh, bai ɗauka ba kawai ya wuce, sai na ɗauko. Da na ɗauko kayan in buɗe irin bayan littafin nan sai na ga O, sai na mesuwa. Kawai sai na ga gurin waɗannan sun fara sanabire saboda na ɗauko na aje kuma ban buɗe ba.
Inna lillahi wa Inna ilaihi raji'un. Kai har yanzu baka ma buɗe ka ga mina na ka dai ga zero.
Eh, to Yes, babu.
Wallahi no ce ka ɗauko. Babu o ciki. Kuma amma ga wannan competition din, in kana tunawa, Shagon Kosilaye.
Kuma da na buge shi na wuce final.
Ka wuce final.
Ko semi final ba a yi. Mu huɗu duk mun wuce final kula.
Wannan karnin kun yi kowa sa'a ɗaukar yes or no. Kai dai kai ne dai abin ya zo maka ba daidai ba. Tunda yar mage ya hidda garkuwa da yes or no.
Eh, ai to kuma haka ne, haka ya cire da yes or no.
Gaskiya ne.
Kuma ga wanda a ƙasan mu shi ma ya cire shi da yes or no.
Eh, yar mage ba? Gaskiya ne. To, bancin garkuwa wani babba ne kai dambe da shi kafin a zo Sokoto? Bancin garkuwa da ya hayyan tarasa.
Eh,
To kaga akwai irin su dogon kokobe, su dogon isa aka ce mai ka taɓa dambe da shi?
Dogon Isiya ba mu taɓa dambe.
Kaga irin akwai irin sabon gundumi, ka yi dambe da shi?
Ba mu taɓa dambe ba.
Duk wannan baka yi dambe da su ba. To akwai dogon sarka. Dama shi an taɓa yi ko kuma na Sokoto shi an na farko?
Gaskiya dogon sarƙa ba mu taɓa yi ba, saboda akwai damben gasan da ya taɓa haɗo mu a Kano. Yabban nan.
Ya ce ya ban ma shi ba zai yi dambe da kai ba.
Gaskiya.
Na yi babban mantuwa baya, da Allah mu yi hankuri, bari za mu dawo. Akwai bahagon 'yan sanda kafin mu hita Jamus. Kun taɓa dambe da bahagon 'yan sanda?
Mun yi dambe da bahagon 'yan sanda gaskiya.
Damben ku nawa da shi?
Damben mu biyu da shi.
Akwai kisa?
Damben mu ba kisa, akwai wanda mun kai a Katsina. Wanda mun yi turmi guda an je a fesa mun ruwa, na koma har na koma nan cikin kula mu a fesa mun ruwa. Sai na faɗi.
To ai shi yasa ni tambaye ka akwai kisa a Kisa ne.
Ai kaga ba kisa ba ne tunda ba a fili a'a.
An yi wannan tsakanin Sani Barin Bala da Shagon Momi.
Jira ka jiya.
Ina an yi gaban ka kai ko? Kai an yi gaban ka Buhari ko? Kai ma an yi gaban ka ko? So ga ka'idar dambe dama ko hesa ruwa ka je yi ka faɗi an buge ka. Amma ban sani ba wannan an zagaya an ba da kisa.
Ba a ba da kisa ba. Ai damben tambuwal ne.
Ba a zagaya da shi ba ko?
Rab ya busa. an busa mu je mu sha ruwa.
Amma lokacin kai ka takura a yi damben nan. Na ga kai ka kama damben nan.
Eh.
To dama kana shin tsaban naushi ce ko da an ka raba baka san inda kake ba dama ko ya mika faruwa? Ni ina so yau ka yi ma mutane bayani akan damben nan.
Lokacin Yawwa, lokacin shi ba da ni ya zo dambe ba.
An dai ka faɗi. Me faru?
Ya zo ya dambe da bahagon Mai Takwasara ko bahagon Alkawo, ka san shi ya buge shi a
Kwarai da gaske, ya dawo da mugun nufin ya rama.
Eh, ya rama. To su kuma sun ƙi bashi dambe. To ni kuma da na zo a lokacin ina buge shi zan yi gaskiya.
Kana jin ƙarfin ka. Gaskiya ne.
Eh. To kuma da mun ka zo damben sai an ka samu saɓani, turmi ɗayan nan bai zo da kyau.
Gaskiya.
Ba da mun kai baya ban waɗa bai da an ka busa na koma a fesa mun ruwa sai na faɗi. Sai ina tunanin kamar irin abubuwan da ya can.
Ni dai baka ansa tambaya ta ba. Lokacin da kun kai damben an ka raba, ka san an raba?
Na san an raba. Na san an raba, na san na tahi a fesa mun ruwa.
Dama shi Amma next thing sai dai ka ji ana ɗago ka.
Yawwa.
Jama'a, har yanzu dai muna nan cikin wannan shiri namu na matasan dambe da muke tattaunawa da Shagon Kosilaye na ɓangaren kudu. Bari mu shigo Sokoto, mu bar Kano, mu bar Kaduna, mu bar Katsina.
Akwai wanda nake son sani.
Eh.
Bahagon Alka Oje da Bahagon Alkansila ba wanda ya dambe da shi cikin su?
Duk ai za mu zo gurma da muke. Akwai 'yan damben da nan an ka zo an ka haɗa ka da su, Shagon Kosilaye, duk wanda an ka haɗa ka da shi ka ce ba ka dambe da shi. Ko shi ya ce bai dambe da kai. Na ga an haɗa ka da autan FBS, Bahagon Mai Takwasara, irin su dogon sarka. Kahin ma ka zo na ai akwai bahagon zai dogon bahagon Zayyano, kun daɗe cikin Kano tare da kai da dogon bahagon Zayyano.
Haka ne.
Dambe ya taɓa haɗa ku da shi?
Gaskiya shi mun taɓa dambe da shi.
Wane wuri?
Ba Kano.
Damben ku ya kisa da shi?
Bai yi kisa ba.
Ciao.
Da mun kai dambe da shi washe gari na ƙara kama shi. Ya ce bai yi.
Ya ce bai dambe da kai.
Eh, wani lokaci ya ƙara mutuwa na kama shi na ga ya share ni kamar biyu sai na daina kama shi.
Sai ka kama shi, ka kama shi dambe.
Zamanto ko dambe ma wani lokaci an kaɗa mu ban kama shi saboda na kama shi ya ƙi. Kaga dambe ba a takura.
Damben da mutane da ma sun kai son kallo shine kai da autan FBS. Ni na rasa mina na a tun kafin ku fara dambe, mina na mutane suke gani da suka son dambe ya haɗa ka da autan FBS. Ko wata so dai a haɗa Shagon Kosi da autan FBS. An haɗa ku kun ce ba ku yi, har mai gidan dambe ya ce in damben mota ya haɗa ku kada ku yi.